A da yawa ana tunanin za ka rage fitowa fina-finai saboda mukamin da ka samu. Ya kake iya haɗa aikinka da na fim a matsayinka na jami'in gwamnati?
To, da farko dai, ko ni kaina lokacin da na fara hawa kujerar na yi tunanin haka. Kusan shi yasa zaka ga cewa ko da zaka gani a cikin fim ne, zaka ba role da yawa nake yi ba. Zaka matasan 'yan baya duk su aka bari suke yin role da yawa, sai dai jifa jifa. Kuma wannan dalili yasa na ci gaba ba komai bane illa su fuskanci cewa dai masana'antar nan, hukuma ta masana'antar nan take jagoranta, kuma ba wai na yanke alaka ba ne don na samu wannan kujerar. Har yanzu akwai wannan alaƙa tsakanin masana'antar da kuma ma'aikatar da nake kai.
Musamman yadda kake ƙoƙarin ganin cewa an samu ƙawance tsakanin masana'antun shirya fina-finai na Najeriya da ƙasashen waje. Me za ka yi faɗa a dunkule cewa daga zuwanka yanzu an samu?
To, daga zuwa na, kusan zan ce tafiye-tafiyen da na yi, na farko tukuna akwai abin da zan ce ƙarin ilimi ne game da yadda harkokin shirya fim da kuma hukumomin da suke jagorantar harkar shirin fim a duniya gaba ɗaya, yadda suke tafiya da al'amuransu. Misali, kamar ka je film festival, za ka ga shin menene abin da ake buƙata a wannan film festival. Kuma na gano abubuwa kamar na farko, hakkin hukumar ne ta riƙa tallafawa masu shirya fim wajen ganin cewa fina-finansu sun kalla a duniya, sun shiga irin wannan wato gasar kamar film festivals kenan daban-daban, wadda halin da ake ciki yanzu za mu ga cewa a shekarar ta gabata fim ɗin mai suna My Father's Shadow na wanda haɗin gwiwa ne tsakanin Najeriya da Britain, ya je Cannes Film Festival. A lokaci na farko kenan da aka fara samun fim daga Najeriya da ya shiga wannan rukunin, har ya zama ya shiga wani rukuni na takara da daga ƙarshe ba shi ya ci ba, amma kuma akwai special mention da kuma recognition da aka ba wa fim ɗin. Shi sannan abu na biyu, akwai magana da ake ta co-production agreement tsakanin ƙasashe. Wannan co-production agreement abu ne wadda kusan zan ce shi yake bawa mai shirya fim na wannan ƙasar ya je ya haɗaka da na wata ƙasar, saboda abu biyu. Na farko, mai yiwuwa baka da isasshen kuɗin da zaka iya yin wannan fim ɗin, sai kasance in ka haɗa da kai da wanda yake wata ƙasa, za su kawo wani kaso na kuɗin, za ka kawo wani kaso na kuɗin. Kwanan nan mun je Ingila, akwai irin wannan damar wadda akwai wani fund wanda in kai daga Najeriya kake, za ka samu abubuwan da ya shafi Ingila, tunda su suka rene mu, ka yi fim akan wannan su, za ka samu producer daga can wanda za ku yi haɗaka. So wannan duk na da cikin irin abubuwan da kusan zan ce tafiye-tafiyen nan da nake yi yana da. So co-production MOU generally, wanda kamar yanzu mun yi da su Brazil, muna ƙoƙarin yanzu da mu da Brazil da South Africa, sannan yanzu muna ƙoƙarin yi da irin su India, ita kanta United Kingdom ɗin, Canada, France da dai sauransu. So shi ma kaga da aka samu wannan damar, in kana da fim da ya jibanci irin wannan ƙasashen, za ka iya neman producer a can. Amma baka samu ba, mu hukumar mu in ka zo, mu za mu yi magana tasu hukumar takwarorin mu ke wannan can, su sai su duba producers su ce, "To, ga wani fa yana so ya fim da ya shafi kaza, ya kuke gani?" So duk irin wannan tafiye-tafiyen ana ake samu ilimin yadda za a tafiyar da wa'annan harkokin.
An hango hotunanka da wasu manyan jarumai a India kwanaki. Shin wani albishir ko me kake tunani, me ake tunanin ko ake sa ran gani daga wancan haɗuwar?
Ok, to wato lokacin da muka je Cannes Film Festival ne aka gayyace ni a launching na wani film, short film da ɗaya daga cikin jaruman ya yi. Kuma a nan muka haɗu da su muka tattauna. And wani abin sha'awa shine sun nuna ra'ayinsu akan yadda suke jin labarin masana'antar fim ta Najeriya. Kuma kusan kowa yana nuna lalle yana so a ce ya yi wata alaƙa ta ko a haɗaka a yi fim, ko kuma a kira mutum fim nan, ko su su kira mutum fim can. Wannan shine ainihin abin da muka tattauna. Kuma a baya zaka ji na ce yanzu haka akwai co-production MOU tsakaninmu da India, wadda an riga Mun gama yarjejeniyar mu, hukumar mu da kuma takwarorinmu na can parliament ɗin sun yi ratifying, sannan sai a wato sun rattaba hannu, sun amince da wannan doka, sannan a aiwatar. Abin da muke jira kenan.